Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gadar Tsautsayi, kashi na 11. Abba ne ya ci gaba da cewa, ba Shahida ba, duk ɗan da babba ya kasa jin girmansa a gabansa, na ba shi umarnin ya take. Idan har kina son girman ki, ki girmama kanki, sai Shahida ma ta girmama ki. Ku tashi ku tafi, na sallame ku. Kasancewar yau girkin Hajiya Zainab ne ya sa bata tashi ba. Ta bi su da idanu kawai. Shahida tana murmushi, ta risina tana faɗin, "Sai da safe, Abba," sannan ta miƙe ta fice daga falon. Ta san Hajiya Atika ba ƙyale ta ta yi ba, don haka ta tsaya kamar wadda take danna waya kawai. Hajiya Atika ta zo kusa da ita cikin ɓacin rai ta ce, "Yarinya ƙanƙanuwa kamar ki, wai kin iya haddasa husuma ko? Wata ‘'yar tamilo da ke, ni za ki haɗa da mijina?" "To, ‘yar tamilo kuma," Shahida ta faɗa tana kama haɓa tana zare idanu. "Eh, na faɗa ‘yar tamilo. ‘Yar tamilon ma da haka take da an shiga uku." Shahida ta gyara tsayuwar ta ce, "Idan ni ‘yar tamilo ce, ke kuma sai yaya kenan? Tsaka ko?" "Shahida, ni ce tsaka? Har fitsara da rashin mutuncin naki ya kai ki kira ni da sunan dabbar da Allah ya tsinewa? A'a, to menene marabarki da ita? Tunda dai Allah ya tsinewa mai hassada, kuma ga kinan a cikin ta dumu-dumu. Kin ga kuwa babu laifi dan na kira ki haka. Kin ga mu bar wannan zancen. Gobe zan tafi karatu Belgium. A saka mu a cikin addu'a, kin ji?" Tana kaiwa nan ta sa kai da nufin wucewa. A fusace Hajiya Atika ta ce, "Allah ya tsare ni da yi miki addu'a. Sai dai na roki Allah ya tsine miki albarka." Shahida ta ce, "Ko da yake bar shi ma, addu'a yawanci za ki ga ana neman malamai su taya mu da ita da manyan bayan Allah don ta karɓu. Amma ke kika yi addu'a da wannan bakin naki, ai sai ma ta ƙi karɓuwa. Don haka sai an jima." Ta wuce tana ‘yar dariya ran ta fari tas. Hajiya Atika ta gama masifar ta, ta ja hannun Safwan wanda ya shiru yana kallon ikon Allah, ta wuce ɓangaren taron ta ɓaci. Washe gari aka tashi da shirin tafiyar Shahida zuwa Belgium. Tun safe Muyassar ya zo gidan don shi ne zai kai su airport. Suna zaune a ɗakin suna haɗa kaya. Ya dube ta da kulawa ya ce, "Shahida, ni dai roƙona a gare ki, don Allah kar ki ce komai aka yi miki zaki rama. Ki zama mai haƙuri mana, babu wanda ya kai mai haƙuri riba. Amma rashin haƙurin nan babu abin da yake haifarwa sai da na sani." A kaikaice ta kalle shi ta ce, "Tunda na zo duniya nake ganin yadda ake ƙuntata ran Ummi. Mace mai haƙuri sai dai ta ƙunshe baƙin ciki ta yi kuka, ka san da haka kai ma ko? Ko da baka san wani ba to ka san wani, tunda wani lokacin a gabanka ake ci mata mutunci. Amma ni ko yaya aka taɓa ni ina tabbatar da cewa na sauke bashin wannan tsokanar da aka yi min. Da na sauke sai na ji wani wasai, lafiya lau, to kuma sai ka ce min wani haƙuri yana bayar da abin da rashin haƙuri bai bayar ba? Kaga, a bar maganar nan, raina zai iya ɓaci." Muyassar ya girgiza kai cikin jinjina halin Shahida ya ce, "An bar ta bebin daɗi." Ta yi murmushi tana wani fari da idanuwa. Da kansa ya kai su airport ita da Ummi, don kaf cikin matan gidan babu wadda ta bi su. Hakan bai dame ta ba, ta ci gaba da sabgoginta har ta bar gidan. Uncle Habib ne zai kai ta har Belgium ɗin, don haka suka same shi a airport. Ta ɗaga wa Alhaji Yusuf hannu, suka shiga cikin airport ɗin, zuciyar Shahida cike da matsanancin farin ciki da ɗoki. Roxy ta ɗago idanunta da suka juye saboda damuwa da rashin samun kayan mayen da bata yi ba. Ta zuba su akan Haisam wanda ya shiru tun ɗazu yana kallonta. A sanye ta ce, "Shahida ta bar Najeriya cike da farin ciki zuwa Belgium ba tare da ta san cewa ta je ne don ta haɗu da hanyar tarwatsewar rayuwarta da farin cikinta ba na har abada. Wannan tafiyar ta Shahida ita ce silar komai a yau har zuwa samuwar Roxy, wadda a tsawon wanzuwarta babu wani abu mai suna farin ciki ko walwala, babu wani abu mai suna jin daɗin rayuwa, sai tarin ƙalubale, guje-gujen neman matsera daga nan zuwa can, kuka a ɓoye. Saboda a wannan ƙadamin Roxy ta san babu mai lallashinta, sai dai rauninta ya zama makami ga mai harinta." Haisam da ya zuba mata idanu ya ce, "Ta yaya kuma me yasa?" Roxy ta ɗan girgiza kai ta ce, "Bana ce ba dai, amma bari na ci gaba." Ta ci gaba ba tare ta sake kallon sa ba. Kwanan Uncle Habib 2 a can yana kammala wa Shahida komai, ya samar mata lafiyayyen ɗaki a hostel ɗinsu, ya bata dukkan abin da take buƙata, sannan ya yi mata sallama ya bar Belgium zuwa Najeriya. Kwata-kwata rayuwa bata ba wa Shahida wahala a sabon wajen da ta tsinci kanta ba. Ta ci gaba da rayuwarta cikin farin ciki. Tana zama cikakkiyar 'yar gari sai gashi har ƙawaye gare ta. Bata yi cikakken watanni 4 a Belgium ba, ta iya yaren Dutch, sannan ta yi manyan ƙawaye. A ɓangaren karatu kuwa masha Allah za a ce, don a first semester ɗinsu ita ce ta yi musu overall. Dama fa Shahida ba baya ba akwai kai, kaf gidansu babu wanda ya kai ta kunya. Tun tana 'yar ƙaramarta ba ta taɓa faɗuwa a jarrabawa ba. Ga ta da sauƙin kai, ita matsalar ta a rayuwa rashin haƙuri, amma duk da haka Abba ya fi son ta fiye da kowa a gidan, kuma a bayyane yake nunawa Hakan ne ma ya ƙara rura wutar ƙiyayyar da mutanen gidan suke yi mata. Ummi da ta san hakan zai iya faruwa, kullum ƙoƙarinta ko da a ce Abba ba zai daidaita soyayyar da yake yi wa yaran nasa baki ɗaya ba, amma aƙalla ya ɓoye irin son da yake yi mata. Sai dai ina, ko sauraron ta ma baya yi. Akan Shahida baya saurara wa kowa. Yau kwanan su 2 kenan da komawa second semester. Karatu ka'in da na'in ya ɗauki zafi ga Shahida, musamman da ya kasance wannan semester ɗin ita ce ta biyu, ko ma na ce ta ƙarshe a level 1. Yau ta tashi da menstruation period ɗinta kuma ya matsa mata sosai, gashi har jiri yake saka ta. Ta samu da ƙyar ta sha magani sannan ta koma ta kwanta. Ta jima tana bacci sannan ta farka. Ganin har yanzu akwai sauran lecture ɗaya da lokacinta bai fita ba, ya sa ta miƙe ta yi wanka, ta sauya kaya zuwa doguwar rigarta, ta ɗauki jakarta ta fita. Sai dai bata yi nisa ba ta fara jin jiri, da alamu har yanzu jikin nata sai a hankali, amma haka ta dake ta ci gaba da tafiya, don burinta ta samu ta yi attending lecture ɗin nan, don ta tsani fashin lectures. Bata ankara ba ta ji jiri ya kwashe ta yayi ƙasa da ita har ta saddakar ta faɗi, amma sai ta ji an riƙe ta. Ta ɗago da sauri tana kallon sa. Kyakkyawan guy ne sosai, waɗanda alamu suka nuna shi ba cikakken ɗan Belgium ba ne, amma ya fi kama da half caste. Da sauri ta ɗago daga jikinsa tana kallon sa. Ƙatuwar sarƙar cross ɗin da ke wuyansa da tattoo ɗin da yake gefen wuyansa ta ɓangaren hagu ne ya alamta wa Shahida cewa shi ɗin ba musulmi ba ne. Ta yi ɗan murmushin yaƙi tana faɗin "Nagode" da yaren Dutch. Sannan ta wuce ta bar wajen. Sai dai har aka yi lectures aka gama, Shahida bata fahimci komai ba. Hasali ma hankalinta yana wani wajen daban, tunaninta ya tafi. Da aka kammala lectures ɗin suka fito ita da ƙawayenta su Olivia, kasancewarsu su ma suna da rawar kai da surutu irin nata. Sai labarin yadda lectures ɗin ta kasance suke yi. Amma shugabarsu a surutu da kauɗi ta yi shiru. Olivia ce ta fara kula cewa kamar ƙawar tasu tana cikin damuwa. Ta taɓo ta tana tambayar ta, amma sai ta girgiza kai tana murmushi. Cikin yaren Dutch ta ce, "Babu komai, ko kin manta bana jin daɗi ne?" Alisa ta kalle ta ta ce, "Ai sai da nace ki zauna kika ƙi, gashi nan duk kin yi wani iri." Ita dai bata yi magana ba, suka ci gaba da tafiya har suka isa hostel. Kwana 2 da faruwar hakan Muyassar ya sauka a Belgium, kamar a mafarki su Shahida sun fito daga lecture suka gan shi. Ai kuwa Shahida bata yi wata wata ba, ta tafi da gudu ta ɗane shi tana murna. Shine yayi saurin riƙe ta don kar ta faɗa jikinsa yana faɗin, "Oh Shahida, ke fa ba kya girma ko?" Tana murmushi ta ce, "Na yi kewar ku ne yaya, ina Ummi, ina Abba na, ya kowa da kowa?" Muyassar ya ce, "Babu tarba mai kyau, babu abinci, ballantana drinks. Sannan an fara yi min tambayoyi, sannu shugabar masu hankali." Zumbura baki ta yi. Shi kuma ya yi murmushi. Su Alice suka ƙarasa suka gaisa, sannan suka wuce wajen zaman ɗalibai a makarantar. Gaban Shahida ne ya buga da ƙarfi sakamakon hango wannan guy ɗin da ya riƙe ta lokacin da ta yanke jiki za ta faɗi. Ya yi kyau sosai, yana sanye cikin kayan da suka amshi jikinsa kalar blue black. Ya mayar da hankali sosai akan littafin da ke gabansa. Da alamu karatu yake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci Shahida ta nemi diriri cewa har sai da Muyassar ya fara ganewa, amma sai ta wayance ta canja maganar. Sun jima a wajen suna hira cikin farin ciki ita da Muyassar. Har sai da guy ɗin nan ya tashi ya bar wajen, sannan ta ce wa Muyassar za ta koma saboda ta duba darasinta na yau. Muyassar bai wani ja ba ya ce, "Allah ya jagora baby sister, ki dage da karatu kin ji, ni ma insha Allahu very soon zan koma na je na haɗa masters ɗina." Waro idanu ta yi tana murmushi ta ce, "Da gaske? Na bar Najeriya kai ma shine za ka bari? To amma da ba cewa kai tare za mu tafi ba?" Sosa kyakkyawar sumarsa yayi ya ce, "Aure wai momi na ta ce za ta yi min, ni kuma I'm not ready gaskiya, shi yasa zan koma. Beside, ina da wadda nake so, ita kuma za ta bani wata." Murmushi Shahida ta yi ta ce, "Alright, all the best, Allah ya taimaka. Ni zan shiga daga ciki to." Nan suka yi sallama ta nufi hostel, shi kuma ya nufi komawa hotel ɗin da ya sauka. Washe gari Muyassar ya dawo, sun daɗe suna hira kafin ya yi mata sallama. Shahida tana murmushi ta ce, "To yaya, yanzu sai yaushe?" Muyassar ya ce, "To kin ga dai yanzu karatu zan koma insha Allah. Ba zan ce kai tsaye ga lokacin da zan zo ba, amma kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin sake zuwa very soon. Ke dai ki dage da karatunki kawai. Insha Allah wannan little engineer ɗin sai ta zama hasken da zai haska Maliya family." Murmushi sosai ta yi ta ce, "Yayana abin alfahari na. Allah ya tabbatar da bakinka, ina matuƙar son na ga na amsa sunan nan." Tana murmushi tana juya kai ta ce, "Zan buɗe kamfanina na kaina. Zan zama shahararriyar 'yar sarrafa kwamfuta, zan ƙirƙiri apps da yawa waɗanda za su taimaka a harkar intanet kuma." To sarkin soki burutsu, Allah ya taimaka ya bada sa'a kawai. I can't wait na ga wannan ranar.
Ya ƙarasa yana murmushi. Ba su daɗe ba sosai suka yi sallama, ta koma hostel, shi kuma ya tafi. Kwana 2 zuciyarta ta kasa sukuni saboda wannan matashin guy ɗin da ta gani, wanda tun ranar da Muyassar ya zo bata sake ganinsa ba. Ta rasa yadda aka yi zuciyarta ta damu da tunaninsa, abin yana matuƙar damunta har abin yake so ya shafi karatunta. Kusan watanni 3 kenan karatunsu ya miƙa sosai, kuma suna dab da fara jarrabawar second semester, wanda daga ita ne za ta tafi hutun session. Za ta koma Najeriya. Gaba ɗaya yanzu ba ta da natsuwa, kullum cikin karatu take da nazari. Ita ce research, practical, group discussion da dai sauransu. Tana zaune a inda suke zama don karatu, hankalinta ya raja'a sosai, sai ga wasu samari sun zo sun zauna a kusa da ita suna kallonta cikin sigar rashin mutunci. Sau ɗaya ta kalle su ta ci gaba da abin da take yi. Ɗaya daga cikinsu ne ya ja mayafinta, ɗayan kuma ya ja handout ɗin hannunta ya yar a ƙasa. Ganin abin nasu ba na ƙara ba ne sai ta miƙe tsaye, amma sai suka hana ta wucewa. Kuka ta fashe da shi, suka kama dariyar izgilanci suna dungure mata kai. Ta durƙushe a wajen tana kuka sosai. Ji ta yi sun yi shiru, tana ɗagowa ta gan shi yana miƙa mata hannu. Ba tare da ya jira komai ba ya kama hannunta ya ɗaga ta suka bar wajen. Ba ta yi masa musu ba, ta bi shi tana kallon sa. Wani waje daban ya kai ta ya zaunar da ita, ya dube ta fuskarsa babu walwala. Cikin yaren Dutch ya ce, "Ki rinƙa kiyayewa, ba su da kirki, za su iya yi miki wani abin da bai dace ba. Ke mace ce, kar ki sake zuwa can ɗin." Jinjina kai ta yi a hankali. Cikin sanyin murya ta ce, "Na ɗan ƙaurace wa mutane ne saboda na samu damar yin karatu sosai." Shafa kansa yayi yana limshe kyawawan idanuwansa ya ce, "Ya kamata ki kiyaye. Ba a ko'ina za ki iya zama ba." Ya juya zai tafi, ta yi masa murmushi tana faɗin, "Nagode sosai." Ya ɗaga mata hannu ba tare da ya yi magana ba ya bar wajen. Duk da yadda tunanin guy ɗin nan da ko sunansa bata sani ba ya so ya hana ta sukuni, amma ta dage da ƙarfin hali ta ci gaba da karatunta. Har 'yan rama ta yi, su Alice da Olivia har sun gaji da tambayar ta me yake damunta. Bayan sun kammala jarrabawa, aka yi bikin fitar 'yan final year, an zaɓi waɗanda za su yi speech a cikin ragowar ajujuwan level 1, 2 da 3. A cikin waɗanda aka zaɓa a level 1 har da ita. Speech ta yi mai kyau akan abin da ya shafi course ɗinsu na software engineering, kusan kowa da yake wajen sai da ta burge shi. Gashi da Turanci aka yi, English accent ɗinta ya burge kowa, ta sha tafi da hotuna kala-kala. Abin da ya bata mamaki a waɗanda suka yi speech ɗin na 'yan level 3 har da wannan matashin wanda ta ji cikakken sunansa Arnold Liam Lambert. Wanda hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa ɗan ƙasar Belgium ne ko kuma mazaunin ƙasar ne, a taƙaice dai haifaffen ƙasar. Shi ma ya yi speech mai kyau, yanda yake magana cike da jan aji da rashin son hayaniya ya yi matuƙar burge ta, don haka ita ma sai ta tsinci kanta a cikin masu tafa masa. An yi biki mai kyau, an ci an sha, an tashi taro, kowa yana cike da farin ciki. Tana zaune a inda take zama sau tari, musamman idan tana karatu. Yau ta buɗe wayarta tana chatting da yayanta Muyassar da umminta, tana sanar musu za ta koma gida gobe, ta ji an ce hi. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi, ya yi mata murmushinsa mai kyau, yana faɗin, "Good afternoon, Hamosa." "Hamosa?" ta maimaita tana kallon sa. Ya sake yin murmushi ya ce, "Hamosa means beautiful in Spanish. Can I have a seat?" Bata yi musu ba ta nuna masa waje don ya zauna, ya zauna yana kallon ta. Cikin harshen Dutch ta gaida shi, ya amsa yana murmushi, shi ma ya gaishe ta, ta yi murmushi tana kallon sa, ya ce, "Good speech." Da harshen Dutch ta ce, "Kai ma ai ka yi magana mai kyau da ma'ana, tunda da alamu wata shekarar ku ne waɗanda za a shirya ma wannan bikin." Murmushi yayi ya ce, "Na ji an ce ke ce mai overall a set ɗinku, ina taya ki murna sosai." Kallonsa ta yi sosai, ta ce, "Ya aka yi ka sani?" Ya ce, "A set ɗinmu ni nake yin overall duk shekara, nakan bibiyi masu yin overall duk shekara, wannan karon kuma sai ta faɗo a kanki. Na yi mamaki kasancewarki 'yar Afirka, hakan ya faranta min sosai. Daga wacce ƙasa kika zo?" Kallonsa ta yi ta ce, "Kai ɗan Afirka ne?" Ya jinjina kai ya ce, "Mahaifina ɗan South Africa ne, mahaifiyata kuma ita ce 'yar Belgium. Sai dai saboda domestic violence da ya faru da iyayen nawa tun ban san kaina ba, mahaifiyata ba ta taɓa kai ni South Africa ba, a taƙaice ma ban taɓa zuwa Afirka ba." Shahida ta jinjina kai ta ce, "Ni kuma haifaffiyar Najeriya ce 'yar asalin ƙasar." Ya jinjina kai yana murmushi ya ce, "Ya yi kyau, kenan ke ma za ki tafi ganin gida ne?" Shahida ta ce, "Gobe ma nake so na bar ƙasar nan zuwa Najeriya, na gama shirya komai." Ya jinjina kai ya ce, "Fatan alkhairi, zan iya samun namban ki?" Tana murmushi ta saka masa. Ji take yi kamar ta yi tsallen murna, kuma ta kasa gane dalilin hakan. Washe gari jirgin su Shahida ya ɗaga zuwa Najeriya. Farin ciki da ɗoki tamkar ta rufe idanu ta buɗe ta ganta a gida. Duk da bata so tafiyar gaba ɗaya ba saboda sabon abokinta Arnold.
Tafiyar awanni 7 ne ya kawo Shahida Najeriya daga Belgium. Farin ciki kamar me dan za ta ga 'yan uwanta. Bata damu da yanda babu wanda ya zo ɗaukar ta ba, dan Abba baya Najeriya, yana can harkokinsa na kasuwanci. Ummi kuwa ba zuwa za ta yi ba ta sani. Muyassar baya ƙasar, a gidansu kuwa kaf babu wanda zai zo, don haka ko a jikinta ta hau taxi drop ta tafi gida. Da ihun murna ta shiga gidan nasu, Ummi dai ta kasa ɓoye farin cikinta, ta tafi da gudu ta faɗa jikin Ummi tana murna. Hajiya Jamila da ta zame wa Ummi ‘yar uwa tana kallon su tana murmushi, ta ce, "Ba a gan mu ba ne ɗaliban Turai." Murmushi Shahida ta yi, ta durƙusa tana gaishe da su gaba ɗaya. Hajiya Jamila tana murmushi ta ce, "To ya karatun? Kin yi kyau abinki, kin murje, kin yi jiki kamar ba ke ba, lallai Belgium ta karɓe ki." Cike da jin daɗi Shahida tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah, Momi, ai karatun nasu da daɗi ba kamar a Najeriya ba." Hajiya Jamila ta ce, "Kar da yake bari Salma ta je ki, kullum a cikin complain take yi karatu yana bata wahala." Dariya Shahida ta yi ta ce, "O, su Hajiya Salma manya, Ummi bari na shiga ciki na yi wanka." Daga nan ta miƙe ta shiga don ta yi wanka. Bayan ta kammala hutawa, Ummi ta umarce ta ta je ta gaida matan gidan. Babu damuwar komai a ranta ta sanya dogon hijabinta ta fice daga ɓangaren. Sashen Hajiya Atika ta fara zuwa a matsayinta na babba a matan gidan. Ta yi sallama ya kai uku amma babu amsa, duk da tana kallon Hajiya Atikar a zaune tare da yaranta Safwan da Malika. Kutsa kai ta yi ba tare da damuwa ba, tana zuwa ta samu kujera ta ƙame ta zauna tana murmushi kafin ta ce, "Sannu Ammi, ina kwana? Wane ne ya baki izinin zamar min akan kujera? Malama, tashi min akan kujera." Murmushi Shahida ta yi tana taɓe baki ta ce, "Ni zuwa na yi mu gaisa, an daɗe ba a haɗu ba. To ya muka same ku, ya yaran, ya kuma gida?" A kufule Hajiya Atika ta ce, "Ba a gida ɗaya muke da uwarki Zainab ba? Je ki tambaye ta mana." Shahida ta girgiza kai ta ce, "Ni yanzu na girma faɗa, ana barwa marasa abin yi ne, kuma hankali daidai gwargwado na yi, na gaishe ki, bari na yi nan." Hajiya Atika ta ce, "Gwara dai ki tafi kafin na naɗa miki shegen doka." Shahida ta dakata daga yunƙurin fitar da take yi ta ce, "A da ba a daki Shahida ba sai a yanzu da ta zama mutum? Ai mai dukan Injiniya Shahida a yanzu sai dai ruwan sama." Ta sa kai ta fice tana rera waƙarta. Kai tsaye ta nufi ɓangaren Hajiya Ruƙayya. Tana zaune ita da ƙanwarta Arfa. Suna hira ƙasa-ƙasa, a ranta ta ce, munafurcin ya motsa kenan. Amma hakan bai hana ta kwarara sallama da ƙarfi ba. Da sauri suka ɗago suna kallon ta fuska a ɗaure. Babu damuwa ta ƙaraso falon ta zauna tana kallon su tana murmushi. "Barkanku da dare, ya na same ku? Ke tsagera, iskancin da kike yi da idan kin ga a baya ina ƙyale ki, wallahi a yanzu kika kuskura kika ce za ki yi mana wani rashin tarbiyya sai kin gane kuranki." Taɓe baki Shahida ta yi tana mata kallon banza kafin ta ce, "Ke yanzu idan banda abinki, wane ne ya ce miki idan kika ce za ki dake ni zan tsaya kamar itace ina kallon ki? To kaf gidanku babu wanda ya isa na yi masa wannan alfarmar don ki ji da wai. Ni fa zuwa na yi don na gaishe ku na gaya muku na dawo. Don kun san yanzu duba handout ma da tunanin assignment kawai ya isa na manta Allah ya halicce ku a duniya." Arfa tana yi mata wani kallon banza ta ce, "Karatu dai, ni wallahi ban yarda karatun ake yi ba. Na fi zargin wata baɗalar ake yi da sunan karatu ana raina mana hankali." Dariya Shahida ta yi har tana ƙwarewa kafin ta ce, "To ai gwara ni sai da na fake da karatun sannan 'yan iska irin ki suke zargina. Kar da yake manta a gabana aka fito da ke daga ɗakin gardi, kar ki manta na san abubuwa da yawa, don haka ki rayuwarki ni ma na yi tawa, idan ba haka ba kuma allura ta tono garma." Tana kaiwa nan ta miƙe don ficewa daga ɗakin kafin ranta ya ɓaci ai mara daɗi. Arfa ce ta yi ta shaƙo ta, bata yi wata wata ba ta sauke mata mari, sannan ta hankaɗe ta ta fice daga ɓangaren. Ko da ta koma ɓangaren Ummi ma bata sanar da ita yadda suka yi da matan uban nata ba, ta ci gaba da harkar gabanta kawai. Ta ji daɗi sosai lokacin da ta buɗe WhatsApp ɗinta ta ga Arnold ya ajiye mata saƙo, ta yi murmushi ta yi masa reply. Bisa sa'a ko yana online, suka ci gaba da hira abunsu wadda galibi akan karatunsu ce. Washe gari ma Ummi ta ce ta je ta gaida kakarta Innayo, bata yi musu ba ta je, amma dai bata sauya zani ba, don yadda suka saba wulaƙanta ta yau ma haka suka yi mata. Ta ja tsaki ta fice daga falon. Momi ce ta finciko ta tana faɗin, "Ke wa kike jawa tsaki?" Shahida ta yi murmushi ta ce, "Yi haƙuri," sannan ta janye mayafinta ta fice daga falon. Ko da ta koma gida ma bata yi wa mahaifiyarta batun komai ba, kamar ya jiya haka ta ci gaba da sabgoginta. Tsawon kwanaki 5 da dawowarta kafin Alhaji Yusuf ya dawo, a tsakiyar gidan ta daka tsalle ta ɗane shi tana ihun murna, ya rungume ta cikin tsananin farin ciki da kewar 'yar tasa. Hannunta ya kama suka nufi ɓangarensa, matansa da sauran yaransa suka rufa musu baya. Matan kowacce da abin da take wasafawa a ranta, kamar yadda ya saba suka baje a babban falonsa da kuma yaransa da matansa ana hira.
Amma sai ya fi karkata akalar hirar tasa da 'yar gwal ɗinsa, wato Shahida, wadda ta karkare tana ba shi labarin karatunta da kuma rayuwarta a Belgium. Ba su jima sosai ba suka amshi tsarabarsu, kowa ya tafi, amma banda Shahida da take sake buɗe sabon topic na hira. Hajiya Ruƙayya da take da girki a ranar ta dube su fuska a ɗaure ta ce, "Alhaji, ya kamata fa a ce ka sallami yarinyar nan, kowa ya tafi, ita me take yi har yanzu?" Kai tsaye Alhaji Yusuf ya ce, "Hira da ubanta mana." Hajiya Ruƙayya ta ce, "To sai ta tafi, ai sai da safe ko? Dan gaskiya saboda wannan katuwar yarinyar ba za a shigar min lokaci ba, da ma dai ƙarama ce sai na yi uzuri." A kaikaice Shahida ta kalle ta, sannan ta ɗauke kai. Abba ya dubi Hajiya Ruƙayya fuska a ɗaure ya ce, "Kishi kike yi da ita ne saboda ba ke ce kika haife ta ba?" Tsam Shahida ta miƙe. Abba ya ce, "Ke dawo ki zauna, kin ji Fatima?" Shahida ta girgiza kai ta ce, "Abba, wani uzuri zan yi, yanzun nan zan dawo." Ta yi saurin ficewa daga falon don ba ta son rigima, kuma ta san halin Hajiya Ruƙayya, a kaf matan gidan nan ta fi kowa rigima. Tana komawa ɗakinta, wanka ta yi, sannan ta yi shirin kwanciya. Ta haye kan gadonta ta ci gaba da chat da Arnold, wanda har yanzu take mamakin sabo da shakuwar da suka yi, kuma take matuƙar jin sa a ranta. Shahida ta ci gaba da rayuwarta yadda ta saba a cikin gidan, ba ta shiga harkar kowa, amma duk wanda ya shiga tata ba a rabuwa lafiya, kuma Abba ya goya mata baya. A ɗaya ɓangaren kuma, shakuwarsu da ta ƙara ƙarfi tsakaninta da Arnold, wanda har zuwa wannan lokacin babu wanda ya san da zamansa. Ummi dai ta kula ta sake liƙe ma waya, amma bayan haka babu abin da aka sake ganowa. Yawancin hirarrakin nasu akan abin da ya shafi course ɗin da suke karanta ne na software engineering. Ya koya mata abubuwa da yawan gaske, wasu kuma yana gaya mata yadda za ta yi. A haka ta cinye hutun session ɗin gaba ɗaya. Sau uku Muyassar yana dawowa a wannan tsukin, amma gaba ɗaya ba ta wani bashi attention sosai. Ta cinye hutunta lafiya, sannan kuma ta koma don ɗorawa daga inda ta tsaya. Ran da ta tafi kowa ya yi mamakin yadda ta kasance cikin farin ciki da ɗoki, amma babu wanda ya zargi wani abu. Musamman yadda suka san Shahida tana son karatun nan nata sosai. Muyassar ne ya mayar da ita makarantar. Abin da ya bashi mamaki shine ganin mutumin da ya zo zai ɗauke ta ya kai su makaranta ba kowa bane face Arnold. Kallo ɗaya Muyassar ya yi masa ya ɗauke kai, shi ma dai kallo ɗayan ya yi wa Muyassar ɗin, sannan yake tambayar ta hanya. Tana murmushi ta ce, "Hanya lafiya ƙalau, gashi mun dawo. Arnold, ga yayana Muyassar, yayan Muyassar, ga babban abokina kuma malamina Arnold." Ta yi maganar cikin harshen Turanci. Murmushi Arnold ya yi ya miƙa wa Muyassar hannu suka yi musabaha. Muyassar ya daure ya miƙa masa hannu suka gaisa. Sannan Muyassar ya dubi Shahida da take ta murmushi ya ce, "To Shahida, ni zan wuce ko, tunda kin samu mai raka ki." Ya ƙarasa maganar yana murmushin yaƙi. Shahida ta ce, "Kai yaya, don Allah ka raka ni mana, mu je tare ka ƙarasa ladanka please." Ta ƙarashe maganar cikin shagwaɓa. Dan murmushi yayi kawai yana satar kallon Arnold wanda ya naɗe hannaye yana kallon su, yana limshe kyawawan idanuwansa. Wanda hakan ya zame masa kamar ɗabi'a, sannan ya kalli Shahida ya ce, "Wani uzuri zan ɗan yi ne, amma na miki alƙawarin zan zo nan da wasu 'yan awanni." Babu yanda ta iya, haka ta jinjina kai ta ce, "To yayana, sai ka zo, Allah ya tsare min kai a duk inda kake." Ya yi murmushi sannan ya tari taxi ya shiga ya bar wajen. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga yau.